Yan uwa da yawa da suka kira ni a cikin satin nan ta hanyar waya suke ta mammatu akan zakka, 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 zakka. Haka kuma akwai waɗanda suka tura mun saƙonni a rubuce cewa da Allah suna son a musu bayani game da zakka ɗin nan a wato lissafin azurfa. A lissafin azurfa nawa ne nisabin zai kasance? To, kamar yadda kullum kuka sani muna bayani cewa a lissafin azurfa, idan mutum ya ɗauki nisabi a azurfa, zai ga cewa bai kai a dinari yawa ba. Yanzu a dinari na ji an ce abin ya yi nisa ma sosai, miliyoyi an ce da yawa, ko sun kai 16 ko na makamancin 17 ko kaga da yawa. To ita ma azurfa da yake dama Turawa ne suka karya ta da gangan, amma dai yanzu an ce China ta rungume ta, to ita ma yanzu tana ƙara daraja. Don yanzu da na duba yau a lissafin azurfa, kusan nisabin ya kai 1,960,000 da wani abu. Da na duba kasuwar duniya a yau, kasuwar azurfa a yau a Najeriya a naira da na duba, domin dama lissafin azurfa kamar yadda kullum muke faɗi, a azurfa sai ka mallaki dirhami 200 shine nisabi. Dirhami nawa? 200 shine nisabi, shine ukiya 20. Ukiya a 20 ɗin nan shine dirhami nawa? 200. To in ka mallaki dirhami 200, ka mallaki nisabi a azurfa. To dirhami 200 kuma idan za a yi lissafi da kilogram, sai ka mallaki azurfar da ta kai kilogram 595 shine ka mallaki nisabi. Kilogram 595 ka mallaki nisabi. To kilogram ɗin nan a yau, yanzu ma da za ka shiga a wayarka a Google, in ka sa "silver price today in Nigeria", zai baka, za ka ga yadda take yanzu kana zaune ɗin nan. Amma daga lokacin da na duba zuwa yanzu abin ya canja, duk za ka gani a kasuwar Najeriya nawa yake yanzu, kowane gram nawa ake sai da shi yau a kasuwa. To ka gani daga lokacin da na duba, a lokacin da na duba bai kai haka ba. To saboda haka sai aka buga wannan, idan 2000 ma ya baka, to za ka buga 2000 din sau nawa? Sau 595. Ina jin kun fahimta. To wannan shine, wato yana da kyau mutane su fahimci wannan. Ba wai dole sai ka tambayi malami da Allah nawa ne, nawa ne ba. Wani abu ne wanda shi ma malami sai ya zauna tukunna ya ga nawa ne ma price din azurfar a kasuwa, sannan ya buga ya fitar maka da lissafi. Abinda kuma kai ma za ka yi, kai ne ma ya kamata ka ba wa malamin, ka yi updating ɗinsa, ka duba shi kamar bayani, ka ce yau da kaga farashin kaza ne, saboda haka a nisabin zai kama kaza ne. Kuma haka sadaki ma, inda azurfar za a yi lissafi ta hanyar haka za a cire shi. Ina jin kun fahimta. To saboda haka dai mu muna nan akan bakar mu. Wannan shine abin da muka yi imani da shi, muke bautawa Allah da shi. Duk mutumin da ya mallaki kuɗin da zai iya saya masa kilogiram 595 na azurfa, ba da hujjar da zai ki fitar da zakka. In bai fitar ba kuma ya je wa Allah ƙarin bayani, domin yadda dinari yake kuɗi a ƙur'anance a hadisance, haka azurfa take kuɗi a ƙur'anance a hadisance. Kuma da Allah ya ambace ta a matsayin kuɗi wanda ake ɗaukan ƙimarsu wajen gudanar da al'amura, Allah da ya shar'anta haka ya san za a zo lokacin da darajarta ta yi ƙasa. Kuma wa ma kana rabbuka nasiya. Amma Allah bai yi bayanin komai ba, bai ce in lokacin ya zo shikenan sai a daina aiki da ita ba. Sannan kamar yadda na gaya muku, galibin ƙasashen musulmi, daga ciki har akwai Saudiya, da akwai waɗanda wai a Najeriya cikin malamai suke cewa wai ai yanzu tattalin arziki ya yi ƙasa, mai miliyan 1,900,000 da wani abu ko kuma mai miliyan 2 ɗan almajiri ne, don me za a ce ya cire zakka? Wannan idan raddi za ka yi musu, ai babu raddi mai daɗi kamar yi musu raddi, kamar yi ma waɗannan raddi. Yanzu da arzikin mu mun kai Saudiya ne? To a Saudiya hatta fatawa wannan lissafin azurfar ake aiki da shi.
Duk arzikinsu ba su rena ta ba, tare da babu wani darajar tata. Ina jin kun fahimta. To don me za a ce mu nan shikenan sai a ce wa ai kuɗin wai azurfa ba ta kara ta karya ba, ai wannan kuɗin bai ta kara ya karya ba? Ai miliyan 2 a wajen ɗan Najeriya ta taka kara ta karya. In dai ɗan Saudiya zai lura da ita ya ce ana cire zakka, to ina da ɗan Najeriya? Me yasa ba zai aiki da shi ba? Sannan idan kana so ka nuna mana ka cika, sai ka ce wanda ya mallaki, duk wanda muke wannan saɓanin da shi sun fa yadda idan tsurar azurfa ce a hannunka za ka cire zakka, sun fa yadda da wannan. Sarƙa ce, awarware ne, mun yi tarayya da su cewa duk wacce take da awarwaro da in aka je aka ɗora shi a sikeli nauyinsa ya kai kilogiram 595, dukkansu sun yadda zai cire zakka. Kuna gane zancen? Sun yadda kina da sarƙar azurfa aka ɗora ta a cikin sikeli nauyinta ya kai kilogiram 595, sun yadda cewa za a cire zakka. To me yasa ita mallaki kuɗin da ya kai wannan ba za a cire zakka ba? Ya zama tufka da warwara kenan, ya zama tufka da warwara. Kamar yadda idan tsurar azurfar ka mallaka ita ce a hannunka, dole za ka cire zakka. To haka in ka mallaki adadin kuɗi wanda zai saya maka wannan azurfar da ta kai kilogram 595 kuma ya shekara, sai ka cire zakka. Wannan shine zance na daidai. Kuma kamar da kullum muke faɗi, wannan shine al-khuruju min al-khilaf, domin saɓani ake. Mu mun ce sai ka cire, su waɗansu kuma sun ce a'a, ba sai ka cire ba. Kuma mu ne muke kan asali, domin abin da ya mai da zinari ya zama kuɗi suka ɗauki ƙimarsa, shi ya mai da azurfa ta zama kuɗi muka ɗauki ƙimarta. Kenan mu muke kan asali. Su yanzu asalin su kawai shine ai yanzu an zo lokacin da azurfar ba ta da wani daraja, don haka a batta. Allah ne ya ce a batta? Manzo Allah ne ya ce a batta? Kenan yanzu kai kana cikin tsaka mai wuya. Mu mun ce sai kayi, su kuma sun ce ba sai kayi ba. Amma har su da suka ce ba sai kayi ba kuma sun yarda in kai za a baka ladan yi. Kun fahimta? To me yasa ba za ka yi ba ka fita daga wannan rudani? Kun gane wannan da kyau? Kuma sannan ka tambaye su tsakani da Allah, wanne ne ya fi kusa da maslahar talakawa, da yin da rashin yi? To me ya manufar shar'anta zakka gaba ɗaya? Ba kiyaye maslahar talakawa ba? Kiyaye maslahar talakawa. Su ba su masu suka ma tukunna a wajen su sai suke ma tukunna ko 1,000 ne sai ka cire mata zakka. Ina jin kun fahimta. Ba gwara mu mun tausaya ba da muke cewa sai ka mallaki abin da ya kai miliyan 2 ake magana yanzu. Sannan idan kun ce wai ku ne ku tausayin talaka kuke, dan wannan kuɗin miliyan 2 ma a ce sai ya cire wani abu, nawa ne suke da miliyan 2? Me yasa kuke fatawa wanda ya noma buhu 10? Yanzu mutum yana da mata huɗu, yana da 'ya'ya 10, ya yi noma, duk abin da ya noma bai wuce buhu 10 ba, zai riƙe shi shekara? Zai cire zakka ko ba zai cire ba? A in dai za ku tafi a wannan ka'ida sai ku ce ba sai ya cire ba kawai. Ku tausayi kuke ji. Kun fahimci zancen da kyau? Yaya abin da Allah ya shar'anta wai kai dan iya yi, dan iya yi, dan iya, sai ka zo ka ce wai ai wai kuɗin bai da yawa, don haka kar a cire. A wani dalili ba za a cire ba? Wallahi tallahi, tun daga baki na zuciyata nake gaya wa mawadata su kiyayi kansu. Wannan matsala ce mai faɗi. Za ka iya samun malami ne ya kai malami bai tsaya ya bincike ya mata yaya duniyar musulunci take akan abun ba. Kawai kila wani abu zai karanta sama sama sai ya ɗau hankalin sai ce kai ba sai an yi ba wannan, kawai a ɗauka in ka mallaki zinari kawai shikenan, in ba zinari ba waye ka cire ba. Amma kila da zai ba da lokaci ya bi matsalar da kyau, ya bi maganganun malaman zamani da kyau, ya dankaka da kyau, wallahi zai canja ra'ayi. Shi ne gaskiyar magana. So duk matsalar da ake irin wannan tarkikin a kai, wannan su ce a yi, wannan su ce kar a yi, kai ka samu damar da zaka tsare kanka daga wannan saɓanin, to ka cire kanka. Shi ya kuma ka nutsuwa ga addininka. Dan kar ka je baka yi ba kuma ka je gaban Allah a ce me yasa baka yi ba. Amma in ka ai ba wanda zai ce me yasa kai. Ko mai miliyan 1 ne ya ce ya ji ya gani zai cire ɗaya cikin 40, za a ce mai dan me? Kaga bai mallaki misali ba, amma in ya cire kuma ya kyauta. Kuna gane wannan da kyau? To saboda haka jama'a, wannan shine a lissafin azurfa. In dai ka mallaki Azurfa, tsurar azurfa, ko kuma ka mallaki kuɗi, garin kuɗi wanda zai iya saya maka azurfar da ta kai kilogram 595, kuma wannan kuɗin ya zama ya shekara, ko kuma ba tsurar kuɗi ba ne, a'a, kadara ce ta kasuwa wanda ƙimarta ta kai ta saya maka azurfa 595, to cire zakka ya kama ka. Wannan shine zahiran wa batinan hazal lazina dinullahi bihi. Wallahi wannan shine iya gaskiyar da iya fahimtar mu ita ce gaskiyar da ba wata gaskiya sai ita, kuma wannan da shi muke bautawa Allah. Saboda haka kuma da shi muke bada a fatuwa. Don haka waɗanda suke tambaya sun ji. Nawa aka ce kuɗin? Miliyan, a'a, 1,900,000 da ni nawa da 60 ne, da 60 ne da 500. Ni da haka na buga nawa, 1,900,000. Kuma na ɗauki lissafi ne mafi kankanta, domin sun ce ita azurfar a kasuwa a yau, silver ɗin, nawa suka ce gram ɗin? Ni da da na duba abinda suka ce, wato tana kai komo tsakanin, ina jin, 1,600 ne ko 1,900, a 1,900 ko kuma 2,100. Tana kai komo a wannan tsakani, ni ba da na buga, amma sai na ɗauki mafi ƙarancin, ina jin kun fahimta, na ɗauki na 1,900. To in ka buga ta a haka, abin da za ta baka, lissafin dai a jumlace ya bani 1,960,000, haka ya bani. In ka mallaki kuɗin da ya kai wannan, to ka mallaki kuɗin da zai iya sayan azurfa a kilogram 595. Allah ya samu dace. Kuma kamar yadda na ce, kowa ma zai iya dubawa ya gani. Gobe in ka duba, ta yi ya zama daidai da na yau, ko kuma ya zama farashin ya yi sama ko ya zama ya yi kasa. Amma dai abin da hasashe ya nuna, azurfa tana ta yin sama ne, domin ba na ta haka ba ko? To kaga ya nuna kenan hawa take, kamar da muka samu bayani cewa yanzu China ita kuma ta rungumi azurfa. To wannan yake nuna za ta ci gaba da yin daraja kenan. Allah ya sa mu dace. Na ganin lokacin mun cinye shi ko? Abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ya ba mu ikon kauce masa. Allah.